Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
To ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan idan Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai roƙon Allah Maɗaukaki Sarki da ya karɓa mana ayyukanmu na gari, ya yi mana jagora a cikin dukkan ayyukanmu, ya yi mana gamdakatar, ya kiyaye mu kuma daga sharrin zukatanmu da sharrin masu sharri, ya kiyaye mana imaninmu da addininmu, ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kare musulunci da musulmi kuma daga dukkan sharrin wani mai sharri. Allah ya saukar da albarkatu a ƙasashenmu, ya yi wa shugabanninmu jagora masu alheri cikin shugabanninmu. Allah ya ƙara musu alkhairi, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah ya ƙara kiyaye su. Waɗanda kuma suka gaza hakan, to Ubangiji Allah in ya san masu shirya ne, Allah ya shirye su. In ko sun zaɓan ma kansu rashin shirya, to Ubangiji Allah ya kare dukkan musulmi daga sharrin wani mai sharri. Muna cikin watan azumi, kuma muna ci gaba da yin bayani akan hukunce-hukunce da ya shafi wannan watan mai albarka. Yau za mu yi tsokaci ne akan wasu mas'aloli da nake gani yake da muhimmanci mu tattauna a kansu, ganin lallai da yawa daga cikin musulmi da suke yin azumi suna ganinsa a matsayin matsala ce, alhali kuma babu wata matsala ciki. Hakanan wanda watakila ba musulmin ba ne yana gani kaman akwai matsala a cikin musulunci. To musulunci addini ne cikakke wanda babu matsala a cikinsa. Addini ne da Allah ya zaɓan makansa, ya ce inna dina indallahil islam. Lallai addini da Allah ya zaɓa shine addinin musulunci. Dukko wanda ya zaɓi wani addini ba musuluncin ba, to falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓi addinin ba. Domin shi musuluncin nan
Da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe dukkan wani addini da duk wata shari'a da ta gabace shi. Saboda haka babu addinin da Allah zai karɓa sai addinin Musulunci, kuma babu wani aiki da Allah zai karɓa in ya saba wannan shari'a ta Musulunci. Don haka nake yin kira ga dukkan masu kallon wannan shiri da su fahimci cewa addinin Musulunci ba addini ne na wani mutum ba, ko addinin wata ƙabila, ko addinin wani yanki. A'a, addinin nan addini ne na duniya gaba ɗaya. Kowa da kowa yana ciki. Babu wanda aka rufe ƙofa aka hana shi shiga. Ba addini ne na Balarabe ba, ko addini na Bahaushe ko Bafulatani. A'a, addini ne na Allah. Hatta shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kansa bauta wa Allah yake yi, ba bauta wa kansa yake yi ba, kuma ba kira yake a zo a bauta masa ba. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma bawan Allah ne, yana bauta wa Allah bisa ga shari'ar da Allah ya bashi. Mu musulmi da muka amsa wannan kira, mun amsa kiran ne ta hanyar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake yin kira zuwa ga mu bi Allah. Annabawan nan kuma gaba ɗayansu addininsu ɗaya ne. Dukkan annabawan nan addininsu ɗaya. Kowanne ne daga cikinsu yana yin kira ne zuwa ga abi Allah, kar a yi abokin tarayya da shi. Shari'o'insu ne ya bambanta. Shari'a abin da ake nufi kaman tsarin gudanarwa na wannan addini, dokoki. Dokokin annabawa ya sha bamban. Kowace al'umma da irin tata dokar. To amma addininsu ɗaya. Babu wani annabi da ya yi kira zuwa ga a zo a bi shi. Dukkan annabawa, Annabi Isa alaihi salam shi ma ya yi kira ne zuwa ga abi Allah. Shi yasa Allah ya ba mu hikayansa a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah ya ce zai tambayi Annabi Isa ranar tashin ƙiyama. In bayan dukkan masu da'awan cewa suna bin Annabi Isa, in Allah ya tara su gaba ɗaya, zai tambayi Annabi Isa cewa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah?
Allah zai tambayi Annabi Isa, shin kai ne ka gaya wa mutane ku riƙe ni da ni da jatumata a matsayin Allah, ku riƙe mu a matsayin mu alloli ne abun bauta? Annabi Isa, shin kai ka gaya musu haka? A anta qulta linnasi, shin kai ka gaya wa mutane ittakhizuni, ku riƙe ni, wa ummiya da jatumata, ilahaini, abun bauta guda biyu, min dunillahi, koma bayan Allah? Subhanallah. In Allah zai tambayi Annabi Isa, to wace tambaya kuma za a yi wa wanda ya bi shi? Me amsan da Annabi Isa zai bai wa Allah? Ku saurari abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Qala subhanak. Annabi Isa ya ce, zai ce subhanak, tsarki ya tabbatar maka ya Ubangijina. Ni ban gaya musu haka ba. A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Ya Ubangiji, bai cancanta ni na gaya musu abin da yake ba shine gaskiya ba. Ba bai cancanci na gaya musu abun da ni ba ni da haƙƙin na faɗa ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ban gaya musu ba sai abun da kai Ubangiji na ka umarce ni da in gaya musu. Me Allah ya umarci Annabi Isa? An i'budullaha rabbi wa rabbakum. An i'budullaha rabbi wa rabbakum. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ban gaya musu ba sai abun da ya Ubangiji na ka umarce ni da na gaya musu. Me ka umarce ni? An i'budullaha rabbi wa rabbakum. Ku bautawa Ubangiji na, ma'ana shi Annabi Isan, wa rabbakum, da Ubangijinku. Hatta shi Annabi Isa kenan ya yadda cewa Allah shine Ubangijinsa. In haka ne, in dai ga abun da Allah ya faɗa zai gudana a tsakanin Annabi Isa da kuma Ubangiji ranar tashin ƙiyama, a lokacin da dukkan masu da'awan cewa suna bin Annabi Isa suna ji, ina ƙarshen kuma wanda ya mutu akan wannan aƙida? Ba na kokwanto da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk sun san cewa, sun tabbatar da cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya. Na tabbata hatta wanda ba musulmi ba, a cikin zuciyarsa, ko da kuwa harshensa zai ce ba haka ba, a zuciyarsa in ya tsaye ya nutsu, ya yi tunani, ya ɗauki addininsa ya duba, ya ɗauki addinin musulunci ya ajiye ya duba, ya tabbata wallahi addinin musulunci shine addinin gaskiya. Me yasa? Ka duba, shin me ya kamata ya kasance a rayuwanmu na yau da kullum? In ka duba cikin gidanka, gidanka nan ai shine masarautanka ko? Baka yadda ku zama ku maza biyu ku ne magidanta biyu akan mata mace ɗaya ba.
Kowane magidanci za ga gidansa shi da iyalinsa, wannan gidansa ne. Ko gidan haya kake ciki, ka san iya inda kai hayan nan shine wurinka. Da kai da 'ya'yanka da iyalinka nan su ne naka, babu wanda ya isa ya zo ya yi da'awan cewa iyalankan nan, matankan nan da 'ya'yankan nan matansa ne da 'ya'yansa. Za ku je ko ina don ka fitar da haƙƙinka, ka tabbatar masa cewa kai ne magidancin nan, babu kowa. Yaya za a ce, ya kake tsammani da a ce ku maza biyu ne a gidan, ko kuma a ce maza biyu ko maza uku suke auren mace guda? Ka kaddara cewa maza uku suke auren mace guda. A lokacin da matan take wannan gidan, watakila wancan shi ma yana bukata ya kasance matan tana wancan gidan. A lokacin da wannan yake son ya yi bacci, wancan kuma yana son ya fita da matan. A lokacin da wannan yake bukatan wani abu, wancan kuma shi baya bukatan wancan. Ka tabbata babu yadda za a gudanar da gidan cikin nutsuwa. Hakanan inda a ce a ƙasa akwai shugabanni guda biyu, yaya kake tsammanin gudanar da ƙasan zai yiwu? In a jiharka a ƙaddara da gwamna ne guda biyu, ko akwai sarauta guda biyu, sarakuna guda biyu a lokaci guda a gari ɗaya, yaya kake jin sarautan zai gudana? In dai wannan a cikin mu 'yan adam ba karɓaɓɓe ba ne, don muna da hankali. Ka tabbata cewa wannan wata halitta ce da Allah ya sa wa mutum a cikin zuciyarsa, baya son tarayya akan abu guda, musamman abun da baya karɓan a yi tarayya a kansa, kamar mulki. Ko jam'iyyu da suke haɗa gwiwa wajen gudanar da ƙasa, ƙarshenta dole a fidda shugaba guda ɗaya. Ba a taɓa yin shugaba biyu ba. Inda an yi shugabanni biyu a ƙasa, da an yi ɓarna. Ba wannan matsalan ba, wato ba sai a cikin mutane ba. Ka duba har cikin dabbobi. Ka lura mana in wani zakara ya shigo cikin inda kaji suke da akwai zakara guda ɗaya, ko kuma cikin agwagi, wani namijin agwagwa baƙo ya shigo cikin gida, ya kake gani za a yi ta faɗa? Hatta cikin tsuntsaye, ka dubi rayuwar tattabaru, babu yadda za ka ga wani namijin tattabara ya zo ya shigo cikin wasu, wannan namijin tattabara ɗayan ya bar shi, sai ya yi ƙoƙarin fidda shi. Don me? Abu ne da baya karɓan tarayya. Shugabanci da gudanarwa baya son tarayya. Ɗabi'an mutum ya ƙi wannan ɗin, ɗabi'a ce, is a nature, nature ce, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Wannan halitta ce da Allah ya sa, ba sai mutum ba, har cikin dabbobi. To in dai wannan, in muka tsaya muka nutsu, muka duba da idon basira, anya a ce wannan duniyan da wannan halitta da gudanar da duniyan nan, a ce mutane, a ce Alloli uku suke gudanarwa? Ko kuma ɗaya daga cikinsu ne, sauran kuma ba allolin gaske ba ne, suna bi ne kawai? Ko kuma tunda akwai uban akwai ɗa, wata rana in uban ya gaji ɗan zai karɓe shi ne koko? A lokacin da kafin ɗan ya zo, Ubangiji nawa ne to? Kafin ɗan ya zo a san da shi, a lokacin Allah nawa ne? Kafin ya auri matan, shi kuma shi ɗaya ne a lokacin? Sannan ya riƙi wancan ta zama ita ma ta zama tana da siffan abun nan Allah? Abun akwai abun dubawa a ciki. Ka san dai lissafi, yau in ka je ka ɗauki yaro a cikin aji ɗaya ko biyu na firamare, in ka ce masa ɗaya aka haɗa da ɗaya aka haɗa da ɗaya zai baka nawa? Idan kana da lemu ɗaya, sai babanka ya baka lemu guda ɗaya, kuma sai mamanka ta baka lemu guda ɗaya, in ka haɗa lemun nan za su zama nawa? Zai ce zai zama uku. Amma ta yaya to za a ce ɗaya a haɗa da ɗaya a haɗa da ɗaya ya zama ɗaya? Wannan lissafin in banda a cikin tsarin lissafin addinin Kirista, ban taɓa samun wato lissafi mai rikitarwa irin wannan ba. Ɗaya in aka haɗa da ɗaya aka haɗa da ɗaya zai baka ɗaya. A lissafin duniyan nan gaba ɗaya babu wannan. Sai dai in akwai wani sabon lissafi ko kuma a shigar da wannan ɗin cikin tsarin ilimin lissafi na daban. Amma lissafi na hankali, wannan amsan ba daidai ba ne. Ta yi watakila wani ya ce in ka haɗa su za su ba da abu ɗaya. Kaman me? A ce kaman duwatsun murhu mana. Ba ga duwatsun murhu guda uku ba ne? Amma murhu nawa kake da shi? Murhu ɗaya. Sai in ce to ai wannan ba wannan lissafin, ai in ka haɗa dutse ɗaya dutse da dutse ɗaya shine zai baka menene? Shine zai baka murhu. Amma duwatsu nawa ne a wurin? Sunansa duwatsu uku. To ka ɗauki wani misali da zan baka. Idan ka cire ɗaya dutsen, in ka cire ɗayan dutse, sunansa me? Ba a iya yin girki akan duwatsu biyu? Ana yi. In ka sa duwatsu biyu kuma sunansa me shi ma? Murhu. Ka taɓa gani ana girki akan dutse ɗaya ko babu? Ana yi. Don akan fafake dutse a yi girki ta ƙasa. Guda ɗaya ne haka, shi ma sunansa murhu. Saboda haka dutse ɗaya zai iya zama murhu, duwatsu biyu za su iya zama murhu, duwatsu uku suna iya zama murhu. Wani lokacin ma kakan sa duwatsu huɗu don su yi maka murhu. Saboda haka ba dole ba ne cewa murhu kullum kafa uku yake da shi. Don haka Na tabbata cewa da wanda yake musulmi, dama musulmi shi babu wani batu magana kansa, wanda yake yana wajen da'iran musulunci, ina so in yi amfani da wannan daman in kira su da in kira ka kai mai sauraro na, da ke mai sauraro na mai ganin wannan shiri, da cewa ina fata ni'iman da ni nake ciki a cikin musuluncin nan, Allah ya sa maka wannan ni'iman a cikin zuciyarka. Allah ya sa miki wannan ni'imar musulunci a cikin zuciyarki. Allah, ina roƙonka da sunayenka masu kyau da kuma siffofinka masu ɗaukaka. Allah, duk wanda yake da sha'awar musulunci, Allah ka sa masa musuluncin na a cikin zuciyarsa. Ya Allah, duk wanda yake da sha'awar shigan addinin musulunci, Allah ka sauwaƙe masa ya shiga ciki. Wanda ko yana da nesa bai samu inda zai ji wannan karantarwa na Ubangiji ba, Allah ka karkatar da zuciyarsa, ka jefa masa haske ta yadda zai ga hanya. Wannan saƙo ne na masoyi daga zuci nake yi zuwa kai mai sauraro na, zuwa ke mai sauraro na. Addu'a nake yi a wannan lokaci mai albarka na azumi da Allah Maɗaukaki sarki ya amsa mana roƙonmu na gari. Lallai duk wanda ya koma zuwa ga Allah ya nemi shiriya, Allah shi mai shiryarwa ne cikin rahamansa da jin ƙansa. Ya Allah, muna roƙonka da ka shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. A nan zan dasa aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan mace kuma wacce take al'ada nan ɓangaren numfashi, don haka shi ba shi da wani, ba shi da wata illa.
A cikin Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai mu duba.
Ya wajaba yana da wannan rangwame, kuma akwai dalilai kamar yadda muka gabatar a can baya. Hakanan